Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To, a madadin matasa muna goyon baya 100% dangane da wannan tafiya, saboda tafiya idan aka ce tafiya ce ta matasa, to dole sai mun shigo ciki, za mu dage, ba maganar shakku ko wani abu makamancin haka. Kamar yadda ubanmu kakanmu ya yi magana, akwai abubuwa na alkhairi da yawa a cikin wannan tafiyar, amma ba za su samu ba, dole sai mun dage, sai mun yi haƙuri da lokacinmu da ajihunmu da duk abin da ya dace da ake yi a cikin siyasa. Sai dole matasa sun dage kannan za su nemo 'yancinsu, saboda magana yanzu ta dattijai ta yi yawa, an dole sai da su, amma yanzu dole matasan ne za su dinga dagewa suna amsan madafun iko don a samu ci gaba. Idan kana matashi ka fito a siyasa, to dole sai ka dage. Akwai abubuwan da kai ne za ka iya yin su, yadda za ka tashi ka je har wajen shugaban kasa ka nemo abu. Kila dattijan na abubuwa sun mai yawa, ba zai hangen wannan abun ba. Duk da wasu abun dole sai an zo gare su, an nemi shawarwarin su, kannan sun ba mu, kannan mu ga me ya kamata mu yi dangane da haka. Amma in muka ɗauki kamar matasa, duk da wata siyasa ce yanzu muka shigo wadda za a dage, a dage. Dagewa, an nace a dage, yana nufin dole a fito kwanmu da kwarkwata, mu fito, wanda yake da iyali ya gaya musu, wanda yake da yan uwa ya gaya musu, mai mata da abokan arzika, mu je. Ya kama ko roƙo ne, sai mu je har gidan mutum mu roƙe shi, saboda mu mun san amfanin da za a mai a gaba. Don haka ba tare da tsawaita ba, akwai zafi, muna godiya da wannan ziyara da mai gida ya kawo mana. Ubangiji Allah ya sa albarka, Allah ya sa a tashi lafiya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.